Sannan kuma babu abin da ɗan adam zai yi wanda babu asara kwata-kwata a cikinsa sai neman ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya riki wata hanya ya dage yana ta neman ilimi a wannan hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu Allah zai sauƙaƙe masa hanya har gidan aljanna. To kaga duk musulmin duniya ko abin da yake fata shine rahamar Allah. Sannan na biyu, babu mutumin da yake tafiya a doron ƙasa amma mala'iku suna masa inuwa da fuka-fukansa sai mutumin da ya fita neman ilimi. Sannan kuma mutumin da ke koyar da mutane alkhairi na ilimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta kifi da yake cikin ruwa yana roƙa masa gafaran Allah. To kaga irin wannan kaso kowa ko zai so a ce yana da rabo a cikinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko in ce Allah ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani cewa shi ilimi Allah ta'ala yana zaɓen kirazan bayinsa ne da ya ba su ilimi ya ajiye wahayi a cikin ƙirjinsu. Dan ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To da haka ashe ƴan uwa ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka cikin waɗanda za su zo ɗaya daga cikin ɗakunansa a doron ƙasa su zauna suna sauraron abin da Allah ya saukar ko suna darasinsa a tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce na cewa wasu mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗaya daga cikin ɗakin Allah a doron ƙasa ba, suna karanta littafin Allah suna darasinsa a tsakaninsu, har sai Allah ya saukar musu da natsuwa, ya saukar da rahamarsa a gare su, ya sa mala'ikun rahama sun kewaye su a inda suke, sannan kuma Allah ya yi alfahari da su a sama da mala'ikun da suke tare da shi. Hadithi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa akwai mala'iku da Allah ya halicce su musamman aikin su shine su rinka yawo a doron ƙasa su ga ina ne ake ambatan Allah, ina ne ake karatun addini, ina ne ake raya shi da wahayi. Za su kai ma Allah rahoto insha Allahu ta'ala a yau a daren nan sai Allah ya san da cewa wane da wane da wane da wane sun zauna a masallaci sun saurari ayoyin Allah da hadisansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su aikin su kenan su ringa kai ma Allah rahoton wane ya je wurin ambatan Allah, sai Allah ya ma mutanen da suka je rahama. Har yake faɗi akwai randa wasu mutane uku suka zo wucewa sai suka ga ana karatun addini, suka yi tsammanin su ba sun tsaya ba ne don su ji karatun, sun dai ga mutane ana zaune su ma suka zauna wurin. Da mala'iku suka kai ma Allah ta'ala bayanin gasuwa ne da wane sun zo ambatanka, amma fa akwai wasu mutane uku su ba abin da ya kawo su kenan ba, 'yan ganin kwakwaf ne, sun zo wucewa ne suka ga ana yi suka zauna. 'Yan sa cajin waya a masallaci ko? Musamman idan masallaci akwai imbata. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ai su waɗannan wanda suka zo don Allah, wanda ya zauna da su shi kanshi ba zai taɓe ba, su ma ku gafarta musu. Humul qaumu la yashqa jalisuhum. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne wallahi tallahi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma wanda suka zo a gafarta musu, to ina ga wanda ya zo kuma da tsarkin niyya. To don haka ‘yan uwa mu dage, mu dage, mu dage, mu tsaya inda Allah yake so. Addinin nan zaɓi ne na Allah, Allah bai ba da shi sai ga mutumin da yake so.